Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 1 ga watan Disamban shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Mutanen da ke ci gaba da tagayyarar da wannan ƙasa tamu mai duban albarka, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su, ka ganar da su su yi nadama karan aikin da suka aikata ma wannan ƙasa gami da al'ummarta. Muna kira ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar akan mu yi ƙoƙari mu lura mu gane, mu maido hankalinmu cikin jikinmu, mu zantuni mu bar man cewa ganar da Cani ya yi a ranar 28 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wacce a sanadiyarta suka ce sun kifar da gwamnatin demokaradiyya kuma suka ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya. Suna masu kafa hujjar cewa cin hanci da rashawa, handama da babakere, kuma ana yin rubda ciki da dukiyar ƙasa an maida ta tamkar ta gado, kuma suka ce tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Jama'a 'yan ƙasa, mu lura mu gane, ga Allah muka hito kuma gare shi za mu komawa, domin yana ganin mu ya san mu. Tsawon watannin ga 16, shin tsaro ya daidaita ko kuma a'a ƙara taɓarɓarewa ya yi? Idan muka koma ɓangaren cin hanci da rashawa da handama da babakere, shin abin ƙara ƙamari ya yi ko kuma a'a Cani ya shiga ƙafar wando guda da masu aikata karan aiki cikin ƙasar mu ta Nijar? Sai mu ce muku a'a. Saboda haka, zuwa ga waɗannan sojoji 16 da kenan suna ci gaba da garkuwa da ƙasa gami da al'ummata, akan su hito su bayyana ga hili ƙiri-ƙiri, su faɗa ma 'yan ƙasa gaskiyar abin da kenan yana faruwa, sakamakon tonan sililin da muke hitowa muna yi, muna cewa ana karyawa inda ba gaba, ana satar dukiyar ƙasa, wasu ma sun maida ta tamkar ta gado, kamfanoni na ƙasa wasu sun maida su kamar mallaka ta kakanninsu. A kwanakin baya mun yada zango a cikin ofishin ministan cikin gida, inda muka ce General Muhammad Tumba yana karyawa inda ba gaba. Don haka muka ƙalubalanci waɗannan hukumomi irin na kama karya akan su hito su kwaɗi da babban murya abinda muka kwaɗi ƙarya ne ko kuma gaskiya ne, shin an yi haka nan ko kuma ba a yi haka nan ba, inda muka zana jerin badakaloli da aka aiwatar cikin wannan ofishin minista. To ko yanzu mun ƙara samun wasu kwangiloli da ake nan ana badawa ba bisa ƙa'ida ba. Kuma wani abin baƙin ciki gami da takaici game da irin kalmomin da 'yan labasannu suke yi, suna tuma suna kwaɗawa suna jin daɗi, suna cewa an birkice gwamnati ta 'yan tarayya. Wanda bai sani ba ma ya sani. A'a, an dai yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda ya ce za ya shiga ƙafar wando guda da cin hanci da rashawa da masu handama da babakere. Dalilin kenan da wasu mayagurbin 'yan siyasa, mafi yawancinsu mutanenmu ne na jam'iyyar siyasanmu ta PNDS Tarayya, waɗanda suka yi bankwana da demokaradiyya, suka mance da irin amanar da ke da kwai tsakaninmu da ƙasa gami da al'ummata, su ne suka gama kai da waɗanga mayagurbin sojoji aka yi ma ƙasa ta'annati, suka aikata karan aikin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. To har yanzu su ne kenan suna ci gaba da cin karensu ba babbaka. Saboda haka kullum muke kwaɗi da babban murya cewa ƙasar mu ta hiye mana komi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ko 'yan uwanmu na jini ko cikin gidajenmu aka aikata ma Nijar ba daidai ba, Allah ya tambaye mu a gaban zatin shi, wallahi sai mun fito mun faɗi da babban murya mun ce an aikata ba daidai ba. Badakkalar da ake nan ana aikatawa ba a fasa ba. Mun samu wata kwangila da aka bayar ba bisa ka'ida ba ta miliyar 4, miliyan 4,000 da aka ba etablissement Musa Kalite ba bisa ka'ida ba, ya so pièces détachées da finenuwa da man inji da dai sauransu.
Tumba ya bashi. A kwanakin baya mun yi zancen wasu badakaloli da Tumba ke da hannuwa dumu-dumu a cikinsu, musamman ma a farkin nan ta Daija da Tumba. Ita ma muna son a hito a ƙaryata, saboda yanzu mun ƙara samun cikakken bayanai dalla-dalla game da irin yadda abubuwan suka wakana. Yau kuma za mu yada zango a ofishin ministan noma da kiwo, inda ake nan ana gudanar da wasu jerin badakaloli, su ma ba bisa ƙa'ida ba, da ke wakana tsakanin Kwalanal Sidi, wanda suka sa a matsayin DG na rumbun tsimi na ƙasa da ake kira da suna OPVN, da kuma mutumin da suka nada a matsayin ministan noma da kiwo, Colonel Kinduwan Muhammad Alhaji Usman. Abin da muke son 'yan ƙasa su lura su gane, ba ba da kwangila muke baƙin ciki ba, a'a, saba ma dokoki da ƙa'idodin bayar da kwangila. Kasancewar ya kamata komi na ƙasa a aiwatar da shi cikin gaskiya da adalci ba tare da an nuna hali irin na bara-bara. Abin da ke faruwa cikin OPVN shine wasu kwangiloli da aka ba da daga ɓoye, inda aka yi canjin suna. Wanda aka ba kwangilolin nan Baya Muhammad ne, amma sai aka sake suna aka sa Hamad Ahmed. Kwangilar ta kai ta miliyan 3,000 domin a je a so shinkafa. Haka zalika Etablissement Jamila Pressing, shi ma an ba shi kwangila ta miliyar 3 miliyan 3,000 na kuɗin sefa, inda aka ba shi kwangila ta bato sukutum domin a je a so shinkafa. Alhali binciken da muka yi ya tabbatar mana da cewa ana iya samun adadin buhuhuwan shinkafar da ake buƙata hatta a cikin babban birnin Yamai da kuma Kwatano, wanda kuma ta arha ga yadda ya kamata Etablissement Jamila Pressing ya je ya sayo ta. Sa'annan kuma bincike ya tabbatar mana da cewa tuni shi wannan Colonel Sidi, DG na OPVN, da shi da wannan minista Muhammad Alhaji Usman sun amshi nasu rabo a matsayin cin hanci da rashawa. Har ila yau akwai wani etablissement wanda mamallakin shi wani yaro ne da ake kira da suna Hafizu, maji daɗin shi wannan DG Colonel Sidi na OPVN ne, da aka ce an kama shi da wasu maƙudan kuɗi lakadan ba ajalan ba, da yawan su ya kai miliyan 400 na sefa, yana yunƙurin fita da su a ƙasar waje. Aka kamo shi sai da ya kwana kuɗi gendarmerie. Ya ce waɗannan kuɗi na Colonel Sidi ne, DG na OPVN. To abin tambaya a game da wannan lamari, su waɗannan kuɗi da ake son a hita da su ƙasar waje, alama ce wadda take nuna cewa su da kansu sun ga alamun cewa kasuwar ta Cani ta kusa wacewa, ko kuma a'a, dan ga a gane buɗarsu. Daga cikin jerin badakalolin da ake ganin cewa shi wannan ministan na noma da kiwo yana da hannuwa dumu-dumu a cikinsu, kwangila ta sayan takin zamani ta miliyar 3 ga ɗan Cana Basiru na Dargwal, da kuma etablissement Baba Ahmad, shi ma ya so takin zamani na miliyar 5. Kuma waɗanga kwangilolin da ake na ana bada ba bisa ƙa'ida ba, kan na sayan takin zamani da dai sauransu. Kun sani, mun sani wanda ke turo su ya sa baki ya ce a ba su waɗannan kwangiloli, kuma kun san abin da ake nufi da wannan magana. Duka ba nan gizo ke saƙa ba. Babban abin baƙin ciki gami da takaici dangane da badakalolin da aka yi ta yi cikin OPVN shine irin yadda Colonel Sidi kenan yana saida mangazoji sukutum ga 'yan kasuwa, alhali wannan cimaka an tanadar da ita domin a yi abin da ake ce ma vente à prix modéré. To ba ga Colonel Sidi kaɗai abin ya tsaya ba, har wasu daga cikin jami'ai na OPVN su sai da mangazozi su kutum ga 'yan kasuwa. Shi Colonel Sidi ba abin da ya sha mai kai, hatta wasu daga cikin yaran su sun sai da mangazozi su kutum, sai a kiro ɗan kasuwa guda ɗaya tilo a sai da mai mangazozi su kutum, illahirin cimakar da ke da kwai a cikinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku diba halin da talaka bawan Allah ya tsinci kanshi cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Da yawa an raba su da matsugunansu, sun koma a matsayin 'yan gudun hijira, ba su samu damar su yi noma ba. Da yawa da daga cikin waɗanda suka yi noma, Allah ya jarabce su da matsala ta ambaliya. Amma a ce wai akwai wasu mutane waɗanda ba kumiya ba tsoron Allah su zo su sai da mangazoji su kutum, alhali talakawan ƙasa suna kwana da yunwa. Saboda haka mun ƙalubalance ka, ya kai Cani. Ina maganar da ka hito kan nuna ma 'yan ƙasa 'yan Nijar cewa kun zo ku yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere? Saboda haka Mun gama ku da Allah, ba hayaniya, ba zagi, ba zabare-zabare. Ku hito ku yi magana irin ta fi sabilillahi, ku gaya ma 'yan ƙasa menene gaskiyar abin da kenan yana faruwa dangane da wannan ta'asa da muka ce kuna aikatawa cikin ƙasar mu ta Nijar. Ina magana ceton ƙasa ko kuma a'a labasan nono. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.